من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. يومنا ranar Juma'a 1 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1448 ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga barin garin Makka koma garin Madina, wanda ya da 14 ga wata na 8 shekara ta 2026 miladi. Tafiyar ma cikin littafin na fiqh sunna, amma a wannan gamin muna cikin kitab albai ko kuma shi ma a babin riba. Yau a zaman mu na 39 zami akan bai'ul laham e haiwan bil laham. Bai'ul maza, mutum ya saida dabba da mene? Da nama. Ga ragonka kayan kashi, kai da baka iya gyarawa, ka je gurin mahauci, ba ni kilo kaza na nama, ka ɗauki wannan me, ka ɗauki wannan ragon. Mun fahimta? Kai ya baka nama gyare ne, kai kuma ka ɗauki, ya ɗauki me, ya ɗauki dabba. Wannan bai halitta ba. Kala ya ce, kala jumhurul a'imma, diya daga cikin malamai sun tafi, la yajuzu bai'u haywanin yu'kalu bi lahamin min jinsihi. Bai halitta ba a sai da dabbar da ake cin nama kuma da nama kuma min jinsihi. Mun gane min jinsihi? Jinsihi kamar in tsuntsaye ne jinsi guda ne, in dabbobi ne jinsi guda ne. Mun fahimta kenan? Jinsi kawai duk babbar daba da raƙumi da kaza kawai jinsi ne, haiwan ne. Tsuntsu su ma menene? Jinsi guda ne. Fala ya juzu bai'u baqara madhbuha bi baqara hayya. Bai halitta ba a sai da yankakkiyar saniya da saniya mai rai, yuqsadu minha al-aklu, ana nufin menene? Cin abinci. Lima rawahu Sa'id bin Musayyib anna Rasulullahi naha an bai'il haywan bil lahm. Annabi ya hana sai da menene? Dabba da menene? Da nama. Rawahu Malik fil Muwatta an Sa'id mursal wa lahu shawahid. Qala Imam Shawkani: wala yakhfa, bai buya a gare ka, anna al haditha, wannan hadisin, yantahidu lihtijaj bi majmu' dirqihi, yana ƙarfafa ai mai buga shuja, saboda ne in aka tattaro me hanyoyi shi yana da hanyoyi masu yawa. وروى البيهقي عن رجل من أهل المدينة أن النبي نهى أن يباع حي بميت. النبي هنا أسير منين؟ Rayayye da matacce. Sun maƙala ai al-Baihaqi: wa hadha mursalun yu'akkadu mursal ibn Musayyib. Wannan ma mursal, amma yana karfa wancan mursal ke menene? Ƙarfi. Mun ƙara maganar nama. Sai bai rutab bil yabisi, sai da ɗanye da bushashe. Maga a baka da bino, ka ba da inabi a baka zabib bushashe. Wala ya juzu bai'u rutabi bima kana yabisa. Bai halitta ba a sai da ɗanyen abu da abin da ya zamanto bushashe, illa li ahli al-araya, min bai'ul araya ko wanda aka yi rangwame ne saboda talakawa su sai ɗanyen, kuma ne daga ba sai su ci a bushe. Ce maka wa humul fuqara, sune talakawa, alladhina la takhlu lahum, la nakhlu lahum, ba su itacen me dabino, in ka ba su kyautar shi to falahum an yashtaruhu min ahli an-nakhli rataba, suna da damar da za su yi shi a wajen masu itacen dabino yana danye, amma ya akulunahu fi shajarihi bi kharsihi tamara, amma za su ci akan itaciyar bayan an yi mai kirdadan shi ya koma mai, ya koma dabino. Rangwame a saboda me? Saboda suna da ƙaramin hali, Allah aka musu me wannan rangwame. Rawa Malik da Abu Dawud daga Sa'ad bin Abi Waqas annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam su'ila an bai'u ra'd bi tamar. An tambayi annabi a iya sai da maga da bushashen dabino? Sai annabi ya tambaye su shi ma, kaji kayan kawo mutum amsa cha yayi maka ayan qusu rutab idza yabis, wai magar in ta bushe tana ragewa, tana koma baya? Ayyukan ta motsi ta koma baya. Qalu na'am, suka ce eh. To fanaha an zalika, to kada ƙara irin kasuwanci. وروى البخاري ومسلم عن ابن عمر قال نهى رسول المزابنة. النبي يا هنا بيع المزابنة. من شاء بايا kasuwancin da aka hana. Me muzabana? Ai bai rajulun thamaru ha'itihi in kana nakhlan bi tamarin kaila. Mutum ya sai da ɗiyan itacen garkashi, mun fahimta, ɗanye kuma a bashi mai tamar, amma mai kilo tiya, ba ni kwano kaza na maga in baka kwano kaza na mai na da shine araya.
Sai ta maka wannan inda bino ne, wa in kana kamar karaman an yabi ahu bi zabibin kaila. Karam shine mai inabi ɗanye, zabib kuma bushashen shi. Bi ma'ana da maga da dabino ba a yi ba, da zabibi da inabi ba a yi ba. Sai ta ba su kaɗai ba, wa in kana zar'an, in hatsinka ne ma ko dawar ka ce zar'a dai kayan shibka, an yabi ahu bi kaili ma za da duk ba a yi ba. Naha an zalika kull, duka annabi ya hana wannan. روى البخاري عن زيد بن ثابت أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص في بيع الأرايا. النبي ya yi rangwame a kasuwancin araya da muke a baya, an tuba'a bi kharsiha kailan, ka isa da menene da kiraranta a bisa kai muka ce tiya ko kwano yake shine kai. Sai bai'ul ina. Bai'ul ina ita ce ribar da aka yi yanzu, kuma ta yawa yanzu duk ciniki da ake yanzu kuma bai'ul ina, duk ribar ta kuma bai'ul ina. Naha anhu rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hana, li'annahu riban, domin riba ne. Wa in kana fi surati bai'in wa shara, ko da kun shi ta hanyar menene saye da saidawa, amma dai menene riba ne. Zalika ya fasara maka annal insana al-muhtaj ila an-nuqud, mutum ne yake buƙatar kuɗi zai je wajenka, mun gane, yana buƙatar kuɗi, yashtari sil'atan bi thamanin mu'ayyan ila ajal, zai je ya sayi wata kaddara, mun fahimta, da kuɗi, amma kuɗin sai ajal zuwa ajali. Mutum ne zai ka ce Allah ne ina san jika 100, ka ce kai ba ni jika 100, amma dai ga moto na ka ɗauka a jika 100, ka je ka saida kai bukatunka, sai ka bi me sai daga zai ta yi, ka ce wani zo yau ina za ka je ka saida mota? A ni zan je gurin masu da ya ce zo sai da mishi jika 80 man, kuma yanzu ba ka kuɗin. Kaga ya amshi motan shi ya baka jika 80, kuma ka mishi gana 100 za ka mishi dai 100 za ka mishi. Yanzu duka shi ne mata suke yanzu, duka shi ne sai a bace kaza, kayan ɗaki, gado, a ci jiki gurin wacce tana sai, kuma wace kuɗin ki ne a can gurin, wai shari'a take wayo. Sai ta ɗauki kuɗin ta ba wa ta ƙawarta, ce tsaya an mun gama da suka matsu ma aiko ki, in ta baki gado a jika 300, sai gidan zaki ce kai wa wace ta saya ta baki kuɗi, tana da kuɗi, kuma kuɗin ki ne ke kawo wata, wai shari'a take wa wayo. Sai a je a karya shi a saya, kuma kayan su ya dawo musu, kuma hallo me shine wai da araya na rashin tausayi ne, karya mutum ne. Mun fahimta? Sai ya ce ai thumma yabi'ahu zalika anna al-insana, mutum al-muhtaj ila nuqudi, yana buƙatar kuɗi, yashtari, sai ya je su sil'atan, wani abin saidawa, bi thamanin muayyan, da kuɗi sananne, ila ajal, zuwa ga wani lokaci kamar wata guda ko sati. Thumma yabi'uha, sannan kuma kai tsaye zai sai da wannan abin a wajen wa mimman ishtaraha minhu, kuma a gurin wanda ka saya ne a gurin shi, bi thamanin halin, amma aƙal kuɗi hannu, amma kuma kasa da ne yanda ya sai da maka. Fa yakunu al-farqu, wannan bambancin, huwa fa'idatul mablagh alladhi akhazahu ajila, wanda ce fa'idar me mafahimta wannan kuɗin da ka amsa menene a gaggauci kina ya koma me ya koma riba. Wa hadha al-bay'u haramun, wannan cinikin haram ne. Wa yaqa'u batila, ko an yi shi ma menene ba rushashe ne. Rawa Ibnu Umar anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ce ku saurara ku ji, idza danna nasu bid dinari wad dirham, idan mutane suka fara rowar kuɗi, wa ma sahibukum bidanin ay bi bakhil, idan mutane suka fara me ba san kuɗi ya kauta ruwa ba da haƙi, wa tabaya'u bil ina, suke irin wannan cinikin na ina, ka zo mutum za ka bashi ramce, ka bashi kayan saidawa a jika kaza nan da wata guda, kuma ka zo kai tsaye ka sai shi kuɗi hannu, ka karya ka saya kuɗi hannu. Wattaba'u aznabal bakar, suke bin wutsiyar shanu, bi ma'ana kiwo ya ɗauki hankalinsu. Wa tarakul jihada fi sabilillah, hatta kai sun hasa yaƙi. To in dai wannan abin guda uku suka samu al'umma, kasuwancin ina da ruwa da kiwon da zai hana ka kame ka je jihadi, anzalallahu bihim bala'an, Allah zai sauko musu wani bala'i, fala yarfa'uhu, Allah bai ɗauke musu bala'i, hatta yuraji'u dinahu, sai sun dawo kan addinin Allah. Akhraju Ahmad da Abu Dawud wa Tabarani da Ibn Qattan wa sahahu, wa qala al-Hafiz Ibn Hajar rijaluhu thiqat. Wa qalat Aliya bint Aifa bin Shirahabil, Aliya tace dakhaltu ana wa ummu walad Zaid bin Arqam. Mun san ummu walad ko? Ita ce macen da ka aiwa, baiwa ce kai ne ka aiwa ta kuma ummu walad. Ta ce ni da ummu walad ta wane? Ta Zaid bin Arqam, kuma wa mar'atu, kuma da matan shi kenan, mu uku muka shiga wajen wa? Ala Aisha. Mun gane? Da Aliya da ummu walad tawa ta Zainab da mata tawa ta Zaid kin kenan ko, su uku suka je wajen Aisha radiyallahu anha. Fa qalat ummu waladi Zaid bin Arqam, sai wace ummu walad ta ce wa Aisha, inni bi'tu gulaman, ni na sai da wani bawa, min Zaid bin Arqam, na sai da Zaid wa Zaid kin nan ba mun tauki ne kenan, wanda ya aiwata, wanda tana jira in ya mutu ta zama me? Ta zama iya. Mun fahimta? Nawa kika sai da mishi? Bi 800 dirham. Dirhami nawa? 800, amma nasi'a, a jinkiri, ba yanzu ba kuɗi hannu ba. Na sai da mishi dirhami 800, amma ba yanzu ba, zai bani me? Zai bani. To sai aka yi yaya? Sun mashtaraituhu, ka gafa kuma kai tsaye sai na sayi wannan bawan da na sai da mishi, wanda a gaba zai shi ne bai ina kin kenan. Sun mashtaraitu, na saye shi bi 600 dirham na kada, da kuɗi hannu, amma dirhami nawa? 600. Nawa ta sai da shi? 800. Yau za a bata kuɗin a gaba, ita kuma sai ta shi nawa? 600, amma kuɗi hannu. Faƙalat, sai ta ce kai kai kai, bi isa masharaiti wa bi isa mashtaraiti, tir da abin da kika sai da kuma tir da abin da kika saya. Sai ya ce kaga fa, ta ce abligi Zaid bin Arqam, maza ki je ki ce wannan Zaid bin Arqam wani wanda wannan kinan maulanki ko ki ji ga mishi annahu qad abtala jihadahu ma'a rasulillahi. Kaga fa, ki ce wallahi in har ya zamana akan wannan kasuwancin, duk yaƙin da ya da annabi ya rushe shi, illa an ya tuba, sai da in yayi me. Mun fahimta? Akhrajahu Malik da man da shi da Daru Qutni. Sai mu kwana kan alqard, ramce.